Allah ya saka wa Alhaji na Goda da alkhairi, Allah ya biya bukatun shi, Allah ya sa ya gama lafiya. Wato in ka san ana zagi mai lada, to zagin ma da Alhaji na Goda wa'annan wa'anda suka goyi bayan Triumph ɗin nan, sai Allah ya bashi lada, domin shi da kanshi Allah Ta'ala yake tarewa Annabi sallallahu alaihi wasallam fada. Da haka duk wanda ya tarewa Annabi fada, taya Allah biki yayi. Kwamitin shura ta gwamnatin jihar Kano shine ta dakatar da kes ɗin Dr. Nazifi Alkarmawi, ta gama da na Triumph. Haka shi zai nuna mana cewa ana bin komai daki-daki bisa tsari, kuma ba so ake yi dole a bautar da wasu a yanta wasu ba. Mu ba mu taɓa cewa kar a hukunta wani ba, sannan ba mu kai ƙarar Malam Karmawi ba, kamar yadda wasu ma ba su kai ƙarar Triumph ba. To mun ɗauki wannan gaba, su kuma wasu musulman sun ɗauki wancan gaba. Shin dole ne kowace gaba sai an gama a ciki?
Amma me yasa ba ku kai shi?
Su suka ji ai, kamar yadda ƙila mu muka fara jin maganar Triumph, saboda karatun shi yana baibaye social media, kawai sai mu muka ji wannan. To kila su ma su suka ji wannan ko sun je sun nemo ne. Almuhim, in dai ya inganta Sheikh Nazifi Alkarmawi an yi bincike irin yadda ake bincike kan Triumph, ya tabbata cewa Sheikh Nazifi Alkarmawi ya taɓa alfarmar Annabi, wanda ni na san tun da na san shi yana ƙoƙari ne ya girmama Annabi, ya nuna wa mutane girman shi. Amma da in ya inganta, tunda mutum zai iya yin subucewar harshe, a hukunta shi. Ai in aka ce ga Annabi ga wani, to ba a kallon wani, kowane ne.
Ma ku kun ji karatun da yi kuma kun gamsu da cewa abin da yi ba?
Wallahi mun ji ba ji ba, ba shine muhimmi ba. Muhimmi shine malamai su bincika su ga laifi ne. Kamar yadda muka faɗa, an fara kai ƙarar Lawal Triumph, to a jira a hukunta, a gama hukuncin Triumph, a ɗauko na Karmawi, in akwai na wani ma a ɗauko, in akwai na wani ma a ɗauko. In aka ce ga Annaba a tsaye, kowaye korar shi ake. To shi kan shi ma Nazifi Alkarmawi, abin da nake faɗa maka nan shine matsayar shi. Da haka mu mun ba da, na faɗa wata mun yi kamar interview da kai ana farko farkon kai ƙara, mun ba da mutum uku 'ya'yan sufaye wanda har yanzu suna makarkama, suna kulle. Saboda haka sufaye ba su da like baba ne ke miƙa ɗan shi, 'yan uwa ne ke miƙa. Malam Abjabar namu ne, ɗan shehi ne. Malam Abjabar in gata ne, Triumph ya san yana tsaye, Malam Abjabar yana tsaye, bai kai shi gata ba. Amma da 'yan uwan shi da almajiran shi da masoyan shi aka haɗu aka ce bari a maka wannan gatan, domin Annabi ba sa'an kowa bane. Saboda mai malamai ne suka zauna suka bincike, ba mu da ta cewa a cikin abin da hurumin malamai ne. Haka shi ma muke so, haka Abdul Inyas. Akwai mutanen da muka bada, mu muna da misalai. To su ne problem ɗin? A'a, yanzu sun fara lalubo abubuwan sufaye ne saboda suna zaton cewa sun zaɓi mutanensa akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su bari a bincika mana na meye tsoron.
Wai sai a ce yadda aka gan ku a gaba-gaba a wancan matsala, ya kamata a ce wannan ma ku kuka shiga gaba.
Ba mu gani ba, su suka riga mu gani, kamar yadda wancan ƙila ba su gani ba, mu muka riga su gani. Amma in dai mutum ba idan ƙiyayya ta rufe idanuwan shi ba, ya san kamar yadda ba mu kai ƙara ba akan Karmawi, ƙila ba mu gani ba, haka kuma ba mu suka ba akan wayanda suka kai ƙara. Mun ce a bincika. Mu mun bambanta da su. Wallahi tallahi, gayar muradin Shehu Tijjani shine girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu Shehu Tijjani muke bi, abinda aka koya mana shine a girmama Annabi. Babu wani mutum, ba wani ɗan adam wanda yayi kusa kusa da ya taba wani abu da ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu ne fa masu waƙe murhun gidan Annabi, mu ne masu waƙe takalmin Annabi. Mu komai da ya shafi Annabi a gurin mu mai girma ne. Menene problem da ai ba mu da mun shallake ai mana suka a cikin wai tunanin ga wani saboda namu ne bari mu kauda mishi kai. A'a, Shehu Ibrahim Yas muke bi, wanda yake fatan da ma shine ƙurar takalmin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu muna da wayannan tarihan, in an bincika sai dai a ce kullum abin da suke faɗa mana Wahabiyawa mun zurfafa a soyayyar Annabi. Ba dai ana zaton raini ba, ba raini ba, ba a zargin sufaye da raini.
Gashi ba ku kai ba, mun ji dan jarida Yakubu Musa Fage shi ya gabatar da shura, an ce wannan abu ku bai muku daɗi ba.
Yakubu Musa Fage, wato bana ina son mu dinga tattaunawa akan mutane waɗanda suke sun san inda ya kamata a yi take up da inda ya kamata a yi landing.
Kamar ya?
Ban so a ce ma ka yi mentioning sunan shi ba. Honestly, yadda ya yi addressing abin ya nuna jagaliyanci da rashin kwarewa, saboda already an kai petition, naji labari cewa an kai wa gwamnati tun lokutan baya. It doesn't matter, it doesn't matter. Su ma ba su suka kai ba kuma ake hukunci. Almuhim 'yan ƙasa su kai, kuma mu ce kar a hukunci ba.
To shi me laifin nasa?
Kawai like yadda ya addressing cewa malamai an zagi malamai, ana zancen an faɗawa Annabi magana, saboda rashin basira Kada san an faɗa wa wani magana bayan wanda aka kai ƙara ya gaya wa Annabi maganan nan cewa yayi halaka halaka alkunya ce kadai take sawa Hausawa su danganta wa mutum kalmar halaka, amma saboda kidahumanci shi ya danganta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana nufin ni ba na jin kunyar ka kenan, wanda sai da ya fara gaya maka alkunya ce ta sa ba a kaza, amma ni na faɗa maka, to me nake nufi? Das ni ban kunyar ka kenan, astaghfirullah. Sai kuma ka zo ka kare shi. Allah ya saka wa Alhaji na Goda da alkhairi, Allah ya biya bukatun shi, Allah ya sa ya gama lafiya. Wato in ka san ana zagi mai lada, to zagin ma da Alhaji na Goda yawa wa'annan wa'anda suka goyi bayan Triumph ɗin nan, sai Allah ya bashi lada, domin shi da kanshi Allah ta'ala yake tarewa Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗa. Da haka duk wanda ya tarewa Annabi faɗa, taya Allah biki yayi. To a Alhaji na Goda aikin da yayi taya Allah yayi. Shikenan kawai sai ya zama kai ana ƙoƙarin kare Annabi, kana ƙoƙarin kare waɗansu.
Alhaji na Goda yana zagin malamai ne saboda sun taɓa gwamnati.
Haka kuke tsammani ko haka ya ce?
Haka mutane suke tsammani.
To ya zaga din. Alhaji na Goda, kamar yadda na faɗa, duk wanda ya zaga ya cancanci a zage shi, domin duk wanda ake cewa ga Annabi ga wani ya ce bari in tsaya in tarewa wani, to ya cancanci a zage shi, ai ya cancanci a jefe shi ma, in akwai abin da ya fi jifa ma ya cancanci a
Shi ma can ya kafa hujja da cewa malamai magada annaba bai kamata a ce ana zagin su irin wannan kunduma kunduma a shari'a ba. Ke gashi kina cewa ma lada za a bashi.
Za a bashi lada, tabbas na faɗa. Kuma abu na gaba, Alhaji na Goda abin da ya bata mishi rai, kamar yadda according to yadda ya yi magana, shine an yi magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kun zo kun goyi bayan yan uwanku, kun yi kaza, kun yi kaza, Malam Lawan Trump ya kaza. Shin duk abin da Malam Lawan Trump din yayi bai yi ba ne sharri ya mishi? Ai Alhaji na Goda, in dai ba rashin gata ake so a nuna mishi, ko a nuna mishi bai da yanci, ko a nuna yan Izala ne kaɗai masu ikon faɗa a ji ba, a matsayin shi na ɗan ƙasa, har yanzu Alhaji na Goda bai yi ma malaman Wahabiyawa, Salafiya, Izala rabin zagin da suka yi ma Shehu Dahiru Bauchi ba, bai yi musu rabin zagin da suka yi ma Sadatu ba, Shehu Abul Fati. Kwanan nan a fecin su ga sun kafa hoton Shehu Abul Fati, wanda na tabbatar wanda ya zagi Shehu Abul Fati nan bai da wayo Shehu Abul Fati wa Fati. Sannan haka suke su ɗauko hoton malamai. Yanzu Malam Abdullahi Awaisu, duk yadda ya kai tsanani da taka tsantsan wurin yin bayani da ƙoƙarin faɗar maganganu da fayyace su cikin maslaha da sauƙin kai, amma sai da aka samu wanda suke zagin su. Su a yanzu a malaman Izala tun daga sama har ƙasa a Najeriya babu wanda ya shekarun shi, amma suka zo suka tasa shi a gaba suke zagi. To me nufin su yayan amarya ne ba a zagin su? Ya zaga Alhaji na Goda abin da yayi, abin da ya kamata kowanne musulmi yayi.
Ya kamata ku riƙa kira ga al'umma akan a zauna lafiya.
Idan ba a kare alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, za a zauna lafiya ba. Idan ana so a zauna lafiya, a sa katanga mai ƙarfi da rodika da komai, ta zama katanga tsakanin bayin Allah da alfarma manzon Allah. Domin iyaye ake zagi ɗa ya fita a birki. To iyaye fa, in aka zagi iyayenka su kaɗai naka aka zaga, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam in aka zage shi, an raini ne ga Allah, cewa wanda ya zaɓa, wanda ya aiko, wanda ya tsamo ɗaya ya ce shi nake so na yarda da shi, in kun yi faɗa da shi da ni kuka yi, in kun yi mishi mubaya'a ni kuka yi ma, duka yadda Allah, duk yadda Allah zai fahimtar da bayi sai da ya fahimtar da su, amma still aka samu wasu suna taɓa alfarmar shi. Ba na tsammanin cewa za a zauna lafiya ana taɓa Annabi. Ana so mu zauna lafiya, a kare mana Annabi sallallahu alaihi wasallam, shikenan buƙatar mu. A sufaye an sani cewa mu 'yan ɗariƙun sufaye ba mu da tarihin tashin hankali. Mu ke tara taro a ƙasar nan, ko in ce a Afirka, ko in ce a duniya, taron da ba a tara irin shi. Ba ɗan siyasa ne ya kira ba, kowa kuɗin motar shi yake biya ya zo. Mu muke yi ko ba mu hayaniya, ba mu tashin hankali.
Amma Umu Shakir, dukkan musulmi fa yana da soyayyar ma'aiki a ransa, har wanda ba musulmi ba sun yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda tun da aka yi duniya babu wanda ya bata gudunmuwa, amma iya mahangarsa ko nazarinsu, iya abin da suka yi nazari. To yaya kuma za a ce yau an waye gari musulmi ko ku yi tunanin cewa baya son ma'aiki?
A ba tunani muke ba ai.
To menene?
Ai idan mutum baya son ka, shine yake yin dukkanin hanyoyin da zai biya fahimtar da kai cewa baya son ka, ta kalmomin shi, ta ƙoƙarin damejin dukkanin abin da ya shafe ka, dukkan inda aka girmama ka ya damejin, dukkan inda aka faɗi mutuncin ka ya damejin, ko ya nuna wannan abin da ifi ne, bai inganta ba, ko ya ce wani hadisi wani maudu'i ne, babu wani tushe ba a san, ya dai kawo wasu abubuwa da dole sai sun naƙasa wannan girman naka. To shi yake nuna cewa ko da akwai soyayya to akwai dabi. Ka fahimta? Amma mu abin da muka sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam Kafirai da ba su yi imani da shi ba sun yarda cewa annabin zaman lafiya ne da adalci, kuma sun so shi saboda wannan. To abun mamaki da abun kunya ne musulmi ya iya dinga faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da iyayen shi abubuwan da ya ga dama, kuma sai wasu musulman su zo su bi bayan shi su ce ai mu muna tare da shi saboda kungiyanci. Abun kunya ya kare wa musulmi a haka, kuma abun kunya ne, wannan ƙalubale ne a gurin mu, domin inda a ce wallahi da kafirai ne suka yi irin wannan abin, da yanzu su wayannan masu tsini tsinin gemun nan da su ne za su zo da dangalangen wandonsu suna cewa ai sun yi ridda, a zo a hukunta su. Akwai son zuciya a ciki. Ya kamata a ce akalla masu hankali daga cikinsu, masu son dacewa, neman yarda Allah, su dawo da hankalinsu su kira da 'yan uwansu saboda a samu zaman lafiya.
Menene kiran ki ga su kwamitin shura ga shi wannan shehin malami da aka yi korafi a kansa?
Maulana Sheikh Dr. Nazifi Alkarmawi, abin da muke kiran kwamitin shura ta gwamnatin jihar Kano shine ta dakatar da kes ɗin Dr. Nazifi Alkarmawi, ta gama da na Triumph. Haka shi zai nuna mana cewa ana bin komai daki-daki bisa tsari, kuma ba so ake yi dole a bautar da wasu a yanta wasu ba. Domin an kawo kes ɗin Lawal Triumph, aka yi ta ƙoƙarin kawo wasu abubuwa da za su ci kurkuɗa shi. To in ana so al'ummar jihar Kano ta gamsu, mu ba damuwar mu wai a wulaƙanta wani ba, ba cewa aka bincike za a yi ba, kuma ba Mai Bushira shine shugaban kwamitin ya ce amsoshin da Trump ya ba da ba su gamsar ba. Ina zaton ku kuka interview da Mai Bushira. Ya ce ba su gamsar ba, ya ce bai ba da amsa ba. Ni ina da interview, kila kai ka manta. Ya faɗi cewa kuma ya dai yi magana, an mishi nasiha, an zaunar da shi, kuma ya nuna ya mutunta malaman, ya nuna cewa malaman iyayen shi ne kamar yadda muka ga a bayanan shi. To mishi rashin adalci a yayin zama da shi da abubuwan da ya ba da ba. Kuma kwamitin shura fa ba hukuma ba ce, a'a, gwamna ne ya ce ku zo ku taya ni aiki, wani kwamiti ne.
Amma ku zo ce a jingine
ku taya ni aiki, excuse me, ku zo ku taya ni aiki, ga wani abu ya taso, abin da ya shafi malamai ne, ku kuma malamai ne. To saboda haka sun yi wannan aiki, in suka gama tattara dukkanin bayanansu za su miƙa wa shi mai girma gwamna, zai duba, zai miƙa shi ga waɗanda suke da alhaki da sanin shari'a da yadda za a yanke shari'a. To tun da haka ne, a gama da na Lawan Triumph, inda aka gudar da shi a dawo da shi, ya dawo ya zauna a gida Najeriya a Kano. Ba ya ce yana da hujjoji ba, ba ya ce ya faɗi hujjoji ba, ba ya ce baya tsoro ba, ba sun ce akan sunna komai za su yi ba. To ba mu da problem, su dawo abu ka'ida, komai yana da ƙawa'id nashi, kuma an san waɗanda za a bi su faɗa wannan ka'idar. In an gama da shi, in an wanke shi, shikenan. In an tabbatar da laifi a hukunta, sannan sai a ɗauko na Shek da Zifa Alkarmawi radiyallahu anhu wa ardahu wa annabi amin.
In kuka yi haka ba za a ce kun zo da son zuciya ba?
Menene son zuciya?
Ya za ki ce a dakata duka ana an zo da matsala iri ɗaya, kuma ki ce a ajiye wannan a ƙarasa wannan?
Saboda wannan aka fara kawo.
Idan aka manta
ai mutane ɗaya ne za su yi binciken. Kar ya zama ta ya zai shiga rububi har mutane nawa ne aka kawo? Sannan ita gwamnati ai babu abin da ke fin ƙarfinta. Akwai ragowar malamai, gwamna ya iya ya ƙara kafa wani kwamiti daban ya ce ku je ku kuma ku binciki Malam Nazifi. Amma waɗanda suka fara aikin malam, ba malam ba, astagfirullah, waɗanda suka fara aikin Lawan Triumph su zo su ƙarasa aikin Lawan Triumph su gama, a tabbatar da yayi laifi a hukunta shi, bai yi laifi ba, amma mu so muke in an faro abu daga farko a kai shi ƙarshe.